أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tare da farin cikin sake saduwa da ku a irin wannan lokaci kuma a irin wannan rana mai albarka a cikin wannan fili namu na Hanya Madaidaiciya, wanda shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yake zuwa muku kai tsaye daga ita wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fata masu kallon mu insha Allah kamar yadda ku saba za ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shi wannan fili namu mai tarin albarka. To alhamdulillah, cikin yarjewa Allah subhanahu wa ta'ala, babban malamin namu wanda yake gabatar da shi wannan shiri, wato Sheikh Muhammad Ali, yanzu haka muna tare da shi, ya sami damar karasowa cikin filin namu cikin ƙoshin lafiya. Akramakallah, muna yi muku barka da karasowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Malam Yahya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To malam, barkanmu dai da warhaka.
Alhamdulillah.
To masha Allah, jama'a masu kallon masu girma, idan kun kasance kuna tare da mu a zaman makin da muka yi a baya, ko na ce a zaman da ya ka gabata, malam ya fara mana magana ne dangane da shi wannan sabon maudu'i namu na albada'u, wanda malam a matsala ta farko ya yi ƙoƙari ya arrafa mana ma'anar ita wannan kalma a lugha tare da dogaro da wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma, wanda bayan haka ya je matsala ta biyu, wanda a matsala ta biyu malam ya tattauna ne akan dangane da shi ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, wato ma'ana kafin ya samar da abu da kuma bayan ya samar da abi ɗin, sai ya zamto cewa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne dai tun daga farko, kamar yadda malam ya kawo wasu ayoyi kamar wannan aya ta yamhullahu ma yasha wa yuthbit da sauran wasu ayoyi guda biyu wanda aka tambaye Imam Sadiq dangane da ita wannan aya din ya fassara ta da Imam Musa al-Kazim. Duk malam ya kawo su waɗannan ruwayoyi ɗin, wanda idan masu kallon mu za su bibiyi shirin namu wanda ya ka gabata da za a samu bayani filla-filla, ko na ce dalla-dalla daga bakin su malam, wanda dai malam bai gushe ba da yana cikin shi wannan matsala ta biyu, ko na ce muna ƙarshe-ƙarshen shi, sai kamar yadda kuka sani lokaci ya mana halinsa. Amma insha Allah yau malam zai ci gaba mana da bayani daga gurin da ya tsaya a ita wannan matsala ta biyu ɗin. Fatan mu dai ya zanto cewa mun buɗe kunnuwanmu kuma an sanya natsuwa saboda a kasance tare da mu, ko na ce a kasance tare da malam a yayin da yake gabatar da shi wannan karatu ɗin mai tarin albarka. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ko na ce za ku biyo mu a cikin shirin namu kai tsaye insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ɗaurawa daga yadda muka tsaya insha Allah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Farajahum.
‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan bagire, a wannan wuri na gidan TV Alwilaya Hausa mai albarka, inda muke ainihin karantar da kawunanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu akan hanya madaidaiciya. A cikin wannan shiri muna maudu'u ne akan ainihin abin da ya shafi albada'u. A kamar yadda kuka ji daga bakin Malam Yahya a cikin gabatarwarsa, yana cewa mun ɗan yi tsokaci akan waɗansu al'amura ne guda biyu. Al'amari na farko shine akan Me ake nufi da albada'u. Mun yi ta'arifin albada'u a ainihin harshe na Larabci ko kuma a mahanga ta Larabawa, har muka kawo mana aya ta Alkur'ani a matsayin wato ta'ayidi akan abin da su Larabawa suke istikhdami ko kuma suke amfani da shi a wato ma'anan abin da ake nufi da albada'u.
Albada'u a harshen su na Larabci.
Na'am.
Na'am.
A cikin wannan al'amari na farko har kissa mun kawo mana tsakanin ainihin abin da ya shafi ɗaya daga cikin manyan malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma ɗaya daga cikin ainihin manyan malamai na ainihin abin da ya shafi sunna.
Na'am. Na'am.
Bayan nan sai muka kawo mana wato ainihin abin da ya shafi gangara zuwa ainihin wato al'amari na biyu ko kuma mas'ala ta biyu.
Na'am.
Wacce muka yi ta ƙoƙarin kawo mana a ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam game da ainihin abin da ya shafi ilimin Allah akan abubuwa, cewa Allah ta'ala yana da ilimi kamil gabanin ya samar da abubuwa da kuma bayan ya samar da su.
To bayan ya sa. Na'am.
To Allah ta'ala yana da ilimi akan komai da komai. Kuma mun yi ƙoƙarin kawo shi al'amari na farko na biyu ne domin ya zamana tun a tashin farko za a iya fahimtar cewa a shi'a da shi'anci ga irin daraja ko martaba ko irin jinjinawa ko takdir da suke yi wa ainihin abin da ya shafi ilimin Allah akan al'amurra. Balma idan mun dawo a cikin abin da ya shafi a ƙa'id ko kuma ilmul kalam, ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala shi daga cikin wato a sifat ɗinsa jalaliya, wato waɗanda suke siffa ne suke na zatiya na Allah subhanahu wa ta'ala ne so in faɗa.
Na'am. Wata
Sai kenan ilimi yana ɗaya daga cikin wato ginshiƙi, yana ɗaya daga cikin wato alami na sharaf, ainihin wato abin da ya shafi ga koma menene, to balantana ga shi wanda ya samar da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. A nan mun kawo ruwayoyi masha Allah da suke mana bayani akan yadda Allah ta'ala yake da ilimi akan al'amurra kafin ya samar da su da kuma bayan ya samar da su.
ya samar da su.
A nan ma idan ba a manta mun yi ishara zuwa waɗansu ayoyi guda uku har zuwa huɗu wanda suke ƙarfafa irin abin da su ruwayoyin nan suka zo da waɗannan wato bayanai ɗin.
Na'am. Da shi. Na'am.
Sau kenan yanzu a ƙarshen wannan al'amari na biyu, kafin mu shiga cikin wato mas'ala ta uku, shine za mu so mu abin da ake ce mashi wato kaman tattaro waɗannan ruwayoyi wato ainihin a ɗinke aljihun ita mas'ala ɗin ta biyu, sai zama to mun shiga cikin ainihin abin da ya shafi mas'ala ta uku.
Na'am. Ta uku. Na'am.
Wannan mas'ala ta biyu, abin da za mu iya fahimta daga ruwayoyin da muka karanta wa masu kallon mu a zamanmakin da suka gabata shine kamar haka.
Na'am.
Na farko, ita albada'u ɗin nan da muke magana a kai wani salo ne wanda yake daga cikin wato salallaki na ainihin girmama shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wata. Na'am.
Kamar yadda ruwaya ta zo a cikin wato ruwayoyin da muka rage muka karanta mana a baya. Idan ba a manta ba, mun kama mana ruwaya daga al'imam Sadiq alaihi salam
Na'am.
inda yake cewa ma uzima Allahu azza wa jalla bi misli madha albada'i.
Na'am.
Musamman ko ana iya tunawa mun kawo wannan ruwaya din cewa wato ba a girmama shi Allah subhanahu wa ta'ala ba mai girma da buwaya kamar yadda aka girmama shi, kamar yadda aka girmama shi da ainihin masala ta mi?
Hakan. Na'am. Na'am. Ta albada.
Ahsantum, da albada'u.
Na'am.
Gini akan wannan za mu fahimci cewa kenan yanzu a albada'u dole ya zamanto tafsirin ita albada'u din ya zamanto ya yi me? Ya tala'amu, ya zamanto ya dace da ainihin girman na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wata.
Sau kenan a nan abin da mai fahimta wato albada'u ashe ma wani usulubi ne ko wani salo ne min asalib,
Na'am.
wani salo ne na musamman wanda yake girmama sha'anin shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wata.
Kaga a nan me za mu iya fahimta? Kar ka ɗauki cewa albada'u kamar yanda ake ma tunani a kai.
Na'am.
Al'amarin ya wuce haka.
Haka.
Salo ne wanda yake wato na ainihin girmama sha'anin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kau haka ne, abin da za mu iya fahimta a nan wurin shine cewa idan har muka fassara albada'u bi ma'ana at-tagayyur, tagayyurur ra'ayi ko kuma tarkon ra'ayi, to ko kuma barin wani ra'ayi zuwa wani ra'ayi, to wannan a cikin shi ba girmamawa ga ainihin Ahsantum, ahsantum.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala.
Balma menene wannan? Inhirafi ne.
Haka ne.
Inhirafi ne, kamar mun sawwara Allah kamar halin ɗan adam wanda yake adi, kamar halin mutum irina, irinka, irin sauran jama'a. Alhali kuma ita ruwa mai take cewa ma uzzima Allahu, ba a girmama ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ba bi mislil madha albada'i.
Na'am.
Ashe kaga albada'u abin da za mu iya fahimta menene? Uslubi ne na ainihin girmama Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Girmamawa kuma so kenan a nan idan haka ne kenan albada'u in aka bata ma'anan tagayyurur ra'ayi, canjin ra'ayi ko canjin tunani ko canjin fikira zuwa wata fikira, to asasan a nan wurin bata ƙunshi girmamawa ba ga shi ainihin shiwa Kenan kaga yanzu zai baka ma'anan cewa ashe albada'un da ake nufi wa shi Allah subhanahu wa ta'ala ba irin wannan albada'u din bace ba ta cewa misali wal iyaz billah ya canja tunani ko ya canza ra'ayi ko abin da ya kama da wannan.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Kenan kaga shi albada'u mece ce? Uslubi ne na girmama shi Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi istintakin wannan a cikin ruwaya din.
Wa ta'ala. Na'am.
Anan kaga mun fito da wani abu a fili wanda yake nuna cewa kenan ashe albada'u wani alami ne, wani sha'ani ne, wata alama ce babba ta girmama shi ainihin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allah subhanahu wa
A ce a canja ra'ayi ko canja wato tunani bai dace ba da sha'anin shi ainihin girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ɗaya daga cikin abubuwan da za mu iya fitarwa kenan daga cikin ruwayoyin da makaranta.
Na'am.
Abu na biyu za mu ga cewa istikhraj kenan asani.
Na'am.
Bada'a ibadatun ce lillahi subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Bada'an da muke magana ashe ibada ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka karanta a baya, kamar yadda wato a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah ya nakalto mana da sanadi wanda yake ingantacce zuwa ga Zurara.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ke cewa ya samo ruwa ne daga al-Imam al-Baqir ko kuma al-Imam as-Sadiq, inda yake cewa an ahadihima alaihim assalam annahu qala, inda shi wato Zurara yake cewa wato ɗaya daga cikin a'imma ɗin nan guda biyu, wato ko da Imam al-Baqir ko kuma al-Imam as-Sadiq ya ce ma ubidallahu bi shay'in misl madha misl al-bada'i.
As-Sadiq, na'am. Na'am. Na'am.
Haka kenan me yake cewa nan? Mun faɗi wannan ruwaya idan kuna iya tunawa a zaman mukin da suka gabata. Ba a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba da me da wani abu kamar yanda aka bauta mashi da me da albada'u.
Allah subhanahu
Subhanallah. Ashe me za mu fahimta a cikin wannan ruwaya din? Albada'u ibadatun lillahi subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ashe bada'a bauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba kamar yanda mu muke tunani ba. Me yasa nake wannan kala din muke ta ƙoƙarin wato fito da waɗannan abubuwa a cikin wannan ruwayoyi din?
Na'am.
Saboda zai taimaka mana zuwa abin da za mu shiga a cikin mas'ala ta nawa? Ta uku.
Na'am.
Ashe albada'u ibadatun ce lillah. Idan kawai al'amari na ibada kenan abu ne wanda yake mai wani iri ƙarami ne ko babba ne? Babban al'amari ne.
Na'am.
Ibadatu lillah. Saboda me yake cewa ma ubidallahu, ba a yi wa Allah subhanahu ta'ala ba bauta kamar yadda yake cewa menene bi shay'in, ba a bauta ma Allah wato da wani abu ba misla ma za misla albada, kamar yadda aka bauta mishi da albada.
Na'am. Na'am. Bada. Na'am.
Abin da mai fahimta kenan albada ma za wani babe ne daga cikin abuwa din ibada. Idan kaushi babe ne daga cikin wato abuwa din ibada, za mu cewa kenan wannan la ya tanasab ma a fikrata maza annadam wal jahal Kamar yadda suka yi iskali.
Wa taghyir.
Ahsantum. Idan babe ne mai zaman kansa daga cikin babobi na ibada, so kaga wannan bai dace da fikira ta mai cewa ba, cewa yanzu ai wal iyaz billah Allah ya yi nadama yanzu ya canja ra'ayi, bai dace da wannan ba.
Na'am.
Bai dace da cewa ba Allah ta'ala ya kawo sabon al'amari ya tafi, wani abu ya faru da shi kai na biyu na farko ya tafi saboda wal iyaz billah jahilci, bai dace da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda a nan albada'u mece ce ita? Ibada ce. Idan ka ibada ce kenan kaga yanzu tana daga cikin mi babe ne mai zaman kansa daga cikin abubuwa ɗinkin al'ibada. Ta wannan ruwayan haka muke iya fahimta.
Na'am.
Ma ubidallahu bi shay'in misal madha albada.
Albada.
Istikhraji na biyu kenan.
Na'am.
Bari mu tafi ainihin akan ainihin abin da ya shafi istikhraji na uku.
Na'am.
Za mu ga cewa ba da ɗin nan wani fardun ne, wani wato ginshiki ne, wani asasi ne, wani rukuni ne, wanda da wannan rukunin ne aka aiko mai ake cewa wato da wannan rukunin da shi ne annabawa suka yi riko da shi a lokacin da aka aiko su, kuma suka yi iltizami da shi.
Na'am.
Kamar yadda za mu iya fahimtar haka a cikin ruwayan da muka taɓa karantawa a baya.
Na'am.
Saboda yana cewa mi ma ba'atha Allahu, mun karanta a baya.
Na'am.
Ma ba'atha Allahu nabiyan qattu illa shino qattun illa bi shino bi tahrimil khamri wa an yuqirra lillahi bil bada'i.
Na'am.
Mun karanta a baya.
Haka ne.
Wato ba a aiko wani annabi ba daga cikin annabawa.
Na'am.
In dai sunan shi annabi, to ba a aiko wannan annabi ba sai da aka aiko shi da mi da abubuwa kamar guda uku ma ko zuwa biyu. A nan biyu ya tsaya da su, amma a cikin wata ruwaya uku ya kawo, a cikin kuma can wata ruwaya ma biyar ya kawo.
Na'am. Uku ya kawo. Na'am.
A nan sai ce mi illa bi tahrimil khamr.
Na'am.
Face sai da suka zo da mi harrama mi giya, cewa giya haramun ce.
Hani. Giya.
Na biyu suka mi wa an yuqirra lillahi bil ba da, sai da suka tabbatar wa cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala da menene da albada. Ashe ajibiya ne albada a nan kenan wani rukuni ne wanda ba a aiko wani annabi ba a sanda aka aiko shi sai da iltizami
Da shi.
da wannan albada din.
Na'am.
A nan kenan za mu iya fahimta wato wani rukuni ne, wani ginshiki ne mai zaman kansa, ashe wani babban al'amari ne.
Na'am.
Shi ma a nan za mu iya fahimtar cewa kenan wannan bai dace da cewa menene ba abin da suka yi iskali masu iskali aka yi cewa Allah ta'ala ai ya canja ra'ayi ne ko kuma wani abu ya bayyanar masa, sannan sai zama to kuma saboda wal iyaz billah wal iyaz billah, saboda wato bai da masaniya akan abin da zai iya faruwa akai.
Sannan kama ita wannan ruwayan ta ƙara fito mana da ita wancan ruwaya wanda ta gabata fili aka cewa ma ubida.
Ahsantum, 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 qarara, ahsantum. Ha gani saboda gashi ya fito abin a fili.
Na'am.
Kaga wannan istikhrajin na uku yana da wato gayar muhimmanci.
Na'am.
Ashe duk wani annabin da aka turo ba a turo shi ba sai da me? Sai da iltizami da albada'u.
Na'am.
Haka kenan rukuni ne, ginshiki ne, asasi ne. Wannan muna istikhrajin a cikin ruwayoyi na Ahlul Bait. Me yasa kuma muke ta dogaro a cikin ruwayoyi na Ahlul Bait alaihim assalam?
Na'am.
Saboda wato mu yi ƙoƙarin cewa abin da ake ƙoƙarin jinginawa waɗannan ahsantum limaman wannan makaranta, to ga abin da suke faɗa a kai akan ainihin abin da ya shafi albada'u.
Ita makarantar tasu. Na'am.
Sakin albada'u a nan za mu fahimta cewa mece ce rukuni ce daga cikin arkan.
Na'am.
Istikhraji na huɗu wala Allah zama to shi na ƙarshe ko kuma shi zama to shi na kusan na ƙarshe shine cewa
Na'am.
magana akan ainihin abin da shafi al'amarin albada'u ɗin nan da kuma wato kace na ce akai, to ba ƙaramin al'amari ba ne ba akai. Wato da mutane sun san ladan da ake samu in aka yi magana akan albada'u da ba su yi sanya ba. Ruwaya ce ta Ahlul Bait alaihi salam, da ba su yi jinkiri ba, da sun yi magana akai sun karantar da al'umma.
Na'am.
Bari in karanta maka ruwaya daga cikin wato daga Sheikh wato Al-Kulaini rahimahullah, yana cewa daga Yunus bin Abdurrahman an Maliki ne ke cewa Al-Juhani qala sami'tu Aba Abdullahi alaihi salam yaqul law ya'lamu an-nasu ma fil qawli bil bada'i min al-ajri ma fataru anil kalami fihi.
Na'am. Na'am.
Da mutane Za su wato ainihin san abin da yake a cikin wato ainihin wato zantawa ko karantarwa ko magana akan ainihin abin da ya shafi wato albada na lada, da sun san girman ladan da ke da kwai a cikin wato yin bayani akan ainihin abin da shafi wato albada'u da irin abubuwan da ta ƙunsa, to ma fataru anil kalami fihi, ba za su yi sanya ba, ba za su yi sakaci ba daga wato me yin magana akan ainihin abin da shafi To yaya za a ce kuma abin da yake jingina wato naƙasu da tawaya ga ainihin shi Allah subhanahu wa ta'ala, a ce kuma a cikinsa ana zancen sai me za a samu lada mai yawa?
Na'am. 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 Magana albada. Samun lada. Na'am.
Wannan ke nuna cewa kenan ba ana nufin wato tawaya ba ne ga ainihin shi sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ana nufin cewa Allah ta'ala wal iyazu billahi jahilci al'amura ba ne ba. Albada'u ɗin nan, kalman ta albada'u tana ba da wata ma'ana, kamar yadda in mun shiga cikin mas'ala ta ukun nan za mu ga cewa akwai waɗansu kalmomin alƙur'ani da aka jingina wa shi Allah ɗin wanda ba su dace da sha'aninsa ba a zahirin kalmomin.
Na'am.
Kenan suna buƙatar me? Ta'ammuk.
Na'am.
Suna buƙatar me? Suna buƙatar wato a zurfafa, a ɗauko waɗansu wato me ma'anoni a ba su domin zamanto waɗannan ma'anoni ɗin sun dace da ainihin shi sha'anin to nafsa shi a wurin kalma ta albada'u.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka al'amarin yake, kada ka daɗa, kada ka rage.
Kada ka rage.
To ban san ba me yasa su masu ishkali ba su yi ishkali ba akan irin waɗancan kalmomi ɗin da suka bayyana a cikin Alƙur'ani, wa cewa misali yanzu an jingina ma Allah ta'ala kaza wa kaza wa kaza.
Na'am.
Me yasa ba su yi iltifati ba zuwa irin waɗancan kalmomi ɗin? Sai suka yi iltifati zuwa kalmar ta bayyana a cikin Alƙur'ani ɗaya zuwa biyu, ta kalma ta me ake cewa zuwa huɗu, sannan su yi ishkali akan wannan, saboda kawai suna so su yi mi su jingina wa shi an ci abin da yake ba haka yake nufi ba. Shi a karan kankin kansa bai iltizami, bai ma yarda ba da abin da aka jingina masa, shi ma korewa yake, shi ma ga abin da ma yake fassarawa akai.
Na'am.
Shi yasa a zaman mu na farko muka ce a ita wannan wato mahanga ta albada'u da mu da 'yan uwan mu Ahlus sunna dukkan mu mun imani da ita, ba su ma ba su yi inkari ba.
Na'am.
An lura ko? Sai dai wala Allah ya zamanto inda muke mu ba da ma'ana akai ya sha bamban a su abin da suka ɗauke ta a ma'ana akai. Wala Allah mu idan mun ce albada'u to shine wala Allah ma'anan menene? An-nasakh indahum.
Na'am.
Wanda mu kuma a wurin mai cewa albada'u shine menene? An-nasakh ne fi madha? Fi umur at-takwiniyya, kamar yadda muke da an-nasakh fi umur madha? At-tashri'iyya.
At-tashri'iyya. Na'am.
Sau kenan wannan shine istikhraji na huɗu. Saboda abin da mai fahimta kenan a wurin shine daga wannan ruwaya ta ainihin wato Yunus bin Abdurrahman, da mutane sun san ladan da ake samu akan bayani akan wato faɗin abin da shafi albada'u, to da ba su yi sanya ba, da ba su yi sakaci ba, da ba su yi sako-sako ba. Al'afu. Da ba su yi sanya ba akan ainihin abin da shafi albada'u.
Na'am.
Bari mu tafi zuwa ainihin abin da ya shafi istikhraj na biyar wanda shi na ƙarshe.
Na'am.
Amma kafin shi za mu iya cewa kenan fikira ta albada'u laha madlulun tarbawi.
Na'am.
Na'am, haka ne. Idan mun koma istilahat na abin da ya shafi kaman usul, tana da ainihin abin da shafi mi madlul wanda yake mi tarbawi a cikin rayuwar ɗan adam.
Tarba.
Allura ko? Sannan kuma bayyana ma za tana mi tana wato kwaɗaitarwa ma akan mi akan wato kaifiya din neman ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, wato kai bincike akan kaifiya din ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, tana kwaɗaitarwa ne akai, wanda yin hakan zai baka wato zurfafa tunani akan cewa ashe Allah nan da muke wato tasawuri ma akan shi ya wuce da yadda muke tunani akai, ya wuce da yadda muke tunani akai. Rashin ba a sani ba shi yasa mutane su ta ganin abubuwa ga sunan wurin. Yanzu kamar Alqur'ani, zaka tarar da Allah ta'ala shi ta kawo kalma ta la'alla Allah misali a cikin ko la'alla kaza, la'alla kaza.
Na'am.
Yanzu idan mun zo muka fassara mana kalma ta la'alla, me Bahaushe ke cewa?
Na'am.
Wanda in mun koma a cikin ilimin balaga me take so ta ba da ma'ana? At-tarajji. La'alla shine kaman kana son abu ya auku, shine at-tarajji.
Na'am.
Kana kwaɗayin abin da kake wani abu ya yi mi ya auku.
Ya auku.
Misali yanzu kana son kaman matafiya ya dawo, mara lafiya wanda bai lafiya ya sami mi waraka misali, ya samu lafiya.
Ya sami lafiya. Na'am.
Kaga kana la'alla, wato la'alla ma'ana kana ba da ma'ana me? Tawaqqu, kana sa ran wani abu ya mi. To ma'ana wannan sa rai din Idan mun ga kalma ta Allah cikin Qur'ani, muna nufin shi ma Allah ta'ala ya ce la'alla, ma'ana abin da muke nufi kenan? Ha? Ma'anan su ɗaya? Ba ma'anan su ɗaya ba. An lura ko?
Na'am.
La'allahum kaza maza ta la'allahum kaza, wannan la'alla kaza inda nake da muke fasa a cikin Alqur'ani, ma'ana yanda muka ɗauki ma'ananta a Hausa shine haka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am.
La, in muka ce Allah, ma'ana Allah bai da ƙila, bai da wata ƙila.
Na'am.
Al'afu. Sakinan kalma ta la'alla ce nake kawo, kamar ina so in kawo misalan kalmomi na Alƙur'ani waɗanda in ka ci za ka fassara su kamar yadda kai ka fahimce su ka jingina ma shi Allah subhanahu wa ta'ala, to ba zai iya yiwuwa ya dace da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala.
To irin waɗannan kalmomin irin shi ne da ainihin abin da shafi me akan wato ainihin abin da shafi kalma ta al-bada'u. Abu na ƙarshe shine cewa annal bada'u ko annal bada'a ba yana nufin menene ba, ba yana nufin wato at-taghayyur ba ne fi ilmin Allah.
Na'am.
Wannan shi ma mun ɗan ishara kansa a cikin waɗansu ruwayoyin da suka gabata. Ba yana nufin menene ba?
Taghyir.
At-taghayyur ba ne, ba yana nufin wato canji ba a cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba haka al-bada'u yake nufi ba. In ma kana nufin haka in shi suka ɗauka, to ba haka in shi suka ɗauka ba. Na'am, a kalmar luga abin da yake nufi albara ma'ana canjin tunani ko canjin ra'ayi ko canjin wato abin da ke shi nazar. Amma shi wani yana nufin cewa shine ma'anarsa wato at-taghayyiru fi ma za fi ilmin Allah? La. Ruwaya daga Abdullahi bin Sinan an Abi Abdullahi wato al-Imam as-Sadiq shina cewa ma ba da lillahi fi shay'in illa kana fi ilmihi qabla an yabdu madha lahu.
Na'am. Na'am.
Kuma haka ne mun faɗa a baya, ba wani abu da ya bayyana wani abu ma ba da lillahi fi shay'in, babu wani abu da ya bayyana gawa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala illa kana fi ilmihi.
Na'am. Na'am.
Face wannan abin da ya bayyana sai face sai Allah ta'ala yana ilimi akan wato faruwan wannan abin da ya faru qabla an yabdu lahu, tun ma gabanin abin ya faru, to Allah yana da ilimi akan cewa wannan abin zai faru.
A kansa. Na'am. Zai faru.
To ta ina ne zaka zo ka ɗauka ba kalma ta albara ka bata ma'anan at-taghayyur fi ilmin Allah? Ta ina? Da wannan ruwayan ba zai ka iya isbatun wannan ba. Ba zai yi ba ka isbatin cewa wato ma'anan albada'u shine mi at-taghyiru fi ilmin Allah, ba zai iya yiwuwa ba ne ba. Me yasa? Saboda jin ruwayan mai take ce ta Imam Sadiq, ma ba da lillahi fi shay'in, shay'in dai ka koma menene shi, illa kana fi ilmihi, yaushe?
Na'am.
Qabla an yabdu lahu. To ina jahilci yake a nan wurin?
Babu.
Ina ma'anan at-taghayyur yake a nan wurin a cikin fi ilmin Allah? Babu.
Duk babu.
Kenan kaga albada'u ba yana nufin cewa wato canji a cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma Allah ta'ala wani abu ya bayyana masa wal iyaz billahi ya zama to shi bai da ilimi akan wannan abin, bal ya san abin ma tun gabanin yayi mi ya bayyana. Wancan da muka ce yamhu Allah ma ya sha wa yusbit, can ƙarshe mai ayan take cewa wa inda menene?
Wa indahu.
Wannan shine muka fasara a baya. Yana da asalin ilimi akan abin, ya goge ya tabbatar da wani, amma yana da me ilimi akan me yasa ya goge, me yasa ya kawo ni wannan wanda ya zo wani din kafin ya zo yana da ilimi akan sa.
Yasa ya tabbatar da
To ban san ta ina za a fassara mana ma'anan kalma ta albara, ma'ana yana nufin cewa menene? Yana nufin cewa wato canji a cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma jingina wa Allah ta'ala jahilci wal iyaz billah, ko na kasa ko abin da ya kama da wannan. Ta ina?
gaskiya dai babu.
Kaga yanzu kenan a rankatakaf a cikin ilimin shi an ci ba mu da wannan.
Babu.
To me yasa kuke jingina ma yan shi a wannan? Me yasa kuke ci musu wato me ake cewa albasa? Alhali bakin su na nan sun yi brush sun yi komi, bakin su da kanshi da komi, ku bar su yi magana, ku bar su yi furuci, ku bar su su faɗi abin da yake shine mahanga makarantansu.
Da kansu.
So wannan game da ainihin abin da ya shafi tatimma din al'amru ko kuma almas'ala athaniya kenan.
To insha Allah.
Za mu tafi zuwa abin da ya shafi mas'ala ta uku da izinin Allah.
Haka ne. To insha Allah, jama'a masu kallon masu girma, da fatan za ku dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za mu sha hutu lafiya insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa, da fatan an yi hutu lafiya. To insha Allah, da fatan za ku ci gaba da biyo mu da ashi cikin wannan fili namu insha Allah. Yanzu malam zai fara mana kai tsaye matsala ta uku.
Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akramakallah.
To masha Allah, Malam Yahya, muna godiya sosai da wannan dama da kuka ba mu domin ɗorawa daga inda muka tsaya.
Na'am.
Abin da muke magana a kai yanzu shine cewa kalma ta albada'u in mun ganta to tana ɗaukar wata ma'ana ne, amma ba tana nufin cewa ba yanzu a tagayiru ko kuma canji a cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma canjin ra'ayi daga wani ra'ayi zuwa wani ra'ayi.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala.
Ba haka take nufi ba. Kenan kalma ta albada'u tana buƙatar a yi tsaya a yi tunani a ga wato wace irin ma'ana ta dace da ita, sai a jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Idan ba a manta ba, mun faɗa cewa abin da muke nufi da albada'u mun ce al'intiqal ne.
Na'am.
Al'intiqal muka faɗa a wancan. Wato ya zamanto kamar yanzu wani abu ya zamanto me ya cirata, ko wani abu ya zamanto lokacin shi ya kare zuwa wani abu daban, amma tare da ilimin shi Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan abin na biyu da zai zo, ko kuma wannan abin na biyu da ya wato ya bayyana.
Na'am. Na'am. Wa ta'ala.
To dama kafin ya bayyana shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da ilimi a kansa, ya san cewa da zai bayyana. Amma in ana so a ba da ma'ana ta albada wato a harshen Laraba ko a wato ainihin abin da ya shafi harshen Larabci, shine wato canjin tunani, canza ra'ayi. To wannan kuma bai dace da sha'anin shi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan bai dace da a ce shine ma'anan wato ta'azim ba kamar yadda muka faɗa. Bai dace a ce mishi wato ainihin ibadatun ba ne kamar yadda muka faɗa. Bai dace a ce mishi wato wannan wani rukuni ba ne wanda yake asasi. Bai dace a ce mishi babban ma wannan wato in an faɗi za a samu lada mai yawa. Bai dace cewa ba wannan shine wato at-taghyir fi ilmin Allah.
Na'am.
Duk waɗannan bai dace da ainihin waɗannan ruwayoyin da suka zo suka yi mana bayani. Asasan ba sa magana akan cewa abin da ake nufi da albada'u shine wato at-taghayyur fi madha fi ilmin Allah, ko kuma an-naqsu wal iyaz billah, ko kuma jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala a jahilci.
Na'am.
Ba wani imami da ya zo ya magana akan cewa abin da albada'u take nufi kenan. Mas'ala ta uku shine cewa idan muka je muka ziyarci wato farfajiyan Alkur'ani mai girma
Na'am.
da kuma ainihin wato dubban ruwayoyi ko kuma miliyoyin ruwayoyi da muke da su, tsawon tsakanin wato makaranta ne na Ahlul Bait ko kuma makaranta ne wanda suke wato yan uwan Ahlus sunna, ruwayoyi masha Allah ga su nan birjit bila adadin da muke da su.
Na'am.
In mu zo kuma cikin ayoyin Alkur'ani masha Allah akwai kalmomi da Alkur'ani yake da su a cikin wato ainihin ayoyinsa, amma abin da suke ba da ma'ana shine wato majazi ne waɗannan kalmomi ɗin.
Na'am.
Kalmomi ne majaziya, ba haƙiƙa ba ne ba.
Ba haƙiƙa.
Me yasa muka ce masu wato ba haƙiƙa ba ne ba? Saboda idan muka samu fassara su a matsayin cewa haƙiƙa ne, to ba su dacewa da sha'anin Allah subhanahu wataala ba.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Kuma za mu kawo alal misali ɗaya, biyu ko uku ko huɗu don masu kallon mu su ga cewa eh lalle idan kawo haka ne, to wannan misalin sai ka ɗauko shi ka ɗabbaka shi zuwa ga ainihin abin da ya shafi kalma ta albada'u.
Bada'u.
In har za ka fahimci waɗannan kalmomin cewa ba su dace da sha'anin Allah ta'ala ba, alhali kuma Alkur'ani ya jingina wa shi Allah ɗin, dole a yi musu me? Dole a yi musu tawili, saboda ba su dace da ainihin sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sha'aninsa baya aikata wannan aiki ɗin, amma kuma ayoyin sun ce shi ya yi. To kaga kenan idan muka ɗauki zahirin kalmomi ɗin muka ce mu fassara su kamar yadda suke, mu jingina wa Allah ta'ala, to za a yi ɓanna sosai, za a yi ɓanna.
Na'am.
To idan ka san cewa ba su dace da sha'anin shi Allah subhanahu wa ta'ala, to haka kalma ta albada'u in har ka fahimce ta ma'anan shine wato menene ma'anansa, shine wato canjin ra'ayi, to ka kenan bai dace da wa ba, bai dace da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Allah subhanahu wa ta'ala.
A ce Allah ya canja me ra'ayi, kuma ma da ya canza ra'ayin ma saboda wato jahiltan al'amari din da shi sa ya canza ra'ayi, wal iyaz billah.
Ra'ayi.
Sahih, in muka fassara kalma ta albada'u a lugha haka take nufi, amma shin ta dace da sha'anin Allah? Me yasa nake ta tarkizi akan wannan? Saboda in na kawo ayoyin sai ku ɗauko misali sai ku cewa nafsin shi da irin abin da muke magana akai.
Na'am.
Misali Malam Yahya,
Na'am.
Idan mun koma cikin sura ta wato at-Tariq, inda Allah ta'ala yake cewa innahum yakiduna kaida, an sai ta ce me?
Kaida. Wa akidu.
Wa akidu kaida. Ajib. Tabbas su suna yin me? Makirci. Makircin kuma sai su kawo masa kaidan. Da suka ce su suna makirci, sai Allah ya ba su raddi akan cewa me? Wa akidu kaida, ni ma ina yin makirci.
Kaida.
Wa akidu wannan wurin wane ne? Wa yake magana a nan wurin? Shi Allah yake magana.
Na'am.
Wa akidu kaida, kamar yadda kuke mi, kamar yadda kuka ce ku innahu maza yakiduna maza kaida, to wa akidu kaida, ni ma wa akidu kaida ne.
Kaida. Na'am.
Allah na makirci?
To.
Anan ka fassara mana kalma ta wa akidu, ya zaka fassara ta? Wa akidu ni ma ina yin makircin, kamar yadda kuke cewa an maza innahum yakiduna maza, to sai Allah ya ce masa aha, to ai ni ma wa akidu kaida.
Kaida. Nema. Na'am. Kaida.
Allah yana makirci ne?
Ta.
Idan muna so mu ɗauko zahirin kalma ɗin mu fassara ta kamar yadda take, wato gayan zahirin abin da kalmar take nufi shine Allah yana makirci.
Kalma. Na'am.
Zai yi wa mu jingina ma Allah wannan?
Ba zai yiwu ba.
Kalla, ba zai taɓa iya yiwuwa ba. Dole sai an mata me? Tawili. Dole inda ke cewa wa akidu kaida, ma'ana nan wurin ba tana nufin ma'ana haƙiƙi ba ne ba, ma'ana ce take wace iri? Majazi.
Majazi.
Idan za ka fahimci wannan kalmar wa akidu kaida da kyau, kasancewa kai mai sauraro ko kuma ku masu bibiya ba ta dace da sha'anin Allah ba a ce Allah ta'ala yana makirci, to nafsa shay ga kalma ta albada'u.
Albada'u. Na'am.
Albada'u abinda take bada ma'ana a loga shine mai canjin tunani, canjin ra'ayi, canjin fikira, tare da jahiltan baka san me zai biyo ba, baka san wato abin zai bayyana ba. Shi yasa ka canza me tunani, ka canza fikira.
Tunani. Na'am.
Muka ce wannan ya dace da sha'anin Allah? Muka ce la, bai dace a sha'anin Allah ba. Mu ce yanzu ya canza me ra'ayi ko ya canza wato tunani ko abin da ya kama da wannan.
Tunani ko ra'ayi. Na'am.
Idan ka bai dace ba, me yasa ka tambaye muka ce bai dace? To ai Allah ta'ala bai yi a ce mishi haka. Sai mu ce na'am, na'am, mun san da wannan, saboda mun san cewa bai dace da a ce da shi, muka ce mishi ba haka take nufi ba. Tana buƙatar a yi mata mi tawili ita wato ainihin kalmar ta albadawu. Nafsu shi na wurin wa akidu kaida, nafsu shi, ba wani bambanci. Idan wannan tana buƙatar tawili, to waccan ma shi yasa bai iya yiwuwa a fassara wato kalma ta albada'u cewa menene at-taghayyur fi ilmin Allah.
Na'am.
Ba zai taɓa iya yiwuwa ba a sha'anin shi Allah ɗin. Amma a sha'anin ɗan adam na'am musallam, saboda ɗan adam bai san gaibu ba, bai san me zai faru ba gobe, bai san cewa ba wani abu zai biyo baya, saboda rashin saninsa, rashin sanin kuma shine jahilci.
Na'am.
Ma'ana ya jahilci me zai biyo baya, ya jahilci me zai kai komo, ya jahilci wannan. To zai yi wa a jingina ma Allah ta'ala wannan? Ba zai yi ba ne ba. To a nan inna mai kiduna kaida wa akidu kaida da Allah ke cewa wa akidu kaida, kenan shi ma sai a zama to yana makirci? Ba zai yi ba ne ba.
Ba zai yiwu ba.
Kenan tana ɗauka wata ma'ana wadda ba wannan ake nufi ba.
Na'am.
Ɗaya kenan. Ka kenan yanzu akwai me? Akwai almakar kuma.
Na'am.
In mun koma can cikin wata sura ɗin kamar Namal, yake cewa wa makaru maza makran wa makarna makran
Makran. Na'am.
wa makaru makran.
Makran.
Sai Allah ya ba su amsar cewa menene?
Wa makarna.
Wa makarna. A'a, ajib. Can ya ce me? Kaidi.
Kaida. Na'am.
Nan ya ce me? Makarna. Shi fi yadda yake cewa wa makarna makran, dama shi ma wal iyaz billah makirci. Kafata malam ba zai ba. Na'am, akwai bambanci in mun zo cikin wato tafsiri baina mal maqsud bi madha bi al makr wa mal maqsud madha bil kaid.
Na'am. Na'am.
Za mu zo wannan ba muna babun tafsiri ba ne ba wannan. Inda tafsirin alqur'ani muke, za mu zo mu gawo me bambancin wato al makr wal khadi'a wal kaifa aqulu wal shisma wal kaid.
Na'am. Kaza kaza.
Allura ko ba shi ba ne, ba shi dame ni ba.
Ma yuhimmuni al'an shine wato kalmomin da ke cikin wannan ayoyin.
Na'am.
Kuma shi Allah yake magana a karan kankin kansa. Ya ce wa makarna makaran. Kai yanda ka koyi wato aka koya maka wato tafsirin Alkur'ani a zahiri, ya za ka ce yanzu in ka ce wa makarna makaran?
Na'am.
Wa yake yin wannan, wa yake aikata wannan kenan? Shi Allah ɗin. To kuma ya dace a sha'anin shi aikata wannan?
Gaskiya bai dace ba.
Bai dace ba.
Hashahu.
Ahsantum, hashahu. Hakikatan hashahu. Bai tsaya nan ba, sai ke cewa a cikin wata sura ɗin, innal munafiqina yukhadi'una Allah. Daga nan sai ce mi? Wa huwa khadi'uhum. Wa huwa madha? Khadi'uhum. Ajib. Can suwa suke aikata wannan aikin na khadi'a? Suwa? Almunafiqin.
Munafiki.
Kenan su waɗanda suke wato khadi'a, siffan su ba mai kyau bace ba akai.
Na'am.
Me yasa yake innal munafiqina madha yukhadi'una Allah? Kaga kenan suwa suke khadi'a? Almunafiqun.
Na'am.
La samaha Allah, sai Allah ce sai an take cewa mi? Wa huwa, shi kan shi Allah shi ma menene?
Wa huwa.
Khadi'uhum. Shi kenan shi ma siffan sa ta wal iyaz irin ta munafikai ce? Ba zai taɓa iya ma'ana Allah yana yin khadi'a. To masu kallon mu, wannan shi fa ne. Amma duk ba ku ga irin waɗannan ayoyin ba wanda suke masha Allah suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Haka in mun kuma cikin rawayoyi suna nan da yawa masha Allah, wanda dole bai yiwa a fassara wannan abin kamar yadda yake. Dole yana buƙatar me?
Tawili.
Tawili. To mu ma wannan kalma ta albada'ur ta bayyana cikin Alƙur'ani, bayan da gayanta yake ba shine muka ɗauka muka ba wa Allah ta'ala ma'ana akai. Dole sai da muka jira wato shugabanninmu, jagororinmu, waɗanda su ne wato wasiyai, su ne limaman shari'a bayan Muhammadu Rasulullah. Sai da muka jira muka ji me suka ba da ma'ana ta ainihin wato ta albada'u. Su kuma sun ji daga kakansu ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sannan suka fassara mana, suka bar mana, muka ji, muka dawwana, aka aje. Sai muka zo shiga abin da muke nufi da albada'u. Ma'ananta ta zahiri, kalman ta albada'u ba zai taɓa iya yiwuwa ba mu jingina mashi Allah subhanahu wataala, saboda sha'aninsa ya wuce wannan. Kamar yadda waɗannan kalmomin da muke cewa cikin Alƙur'ani ba zai iya yiwuwa ba mu jingina wa shi Allah subhanahu wataala. Dole sai an musa tawili, sai an sa wato ta'ammuk, sai an sa nazari, an ga cewa me suke iya dacewa da sha'anin shi Allah din, sai ya ambata masa a sha'aninsa, a sahansa.
Na'am.
To in za ku iya fahimta wannan da kyau da idan basira da kuma kunne na basira, to irin shi ne a cikin kalma ta albada'u. Al'afu.
Na'am.
Kalma ta albada'u ta zo a cikin Alƙur'ani ko? Na'am, ta zo. Bada. Mun faɗa a baya.
Na'am.
Mun faɗa. Ta zo a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. To kuma wannan kalmomin su ma ga cikin Alƙur'ani. Nafsu she. Me yasa nan aka yi musu tawili, can ba za a yi mata tawili ba?
Na'am.
Saboda ana so kawai ana so a yi amfani a jingina ma su waɗannan malamai irin su Al-Fakhr Ar-Razi, irin su Al-Balkhi, suna so su jingina ma 'yan Shi'a da cewa ga abin da suke nufi akai. Alhali ga abin da malaman Shi'a suke faɗa akai. Bari mu faɗa wata ayan.
Na'am.
Wata ke cewa a cikin sura ta ainihin wato At-Tauba.
Na'am.
Nasullaha fanasiyahum.
Na'am.
Sun manta Allah. To shi kuma me yayi?
Shi ma sai ya manta su.
Dama Allah yana mantuwa? Dama Allah shi yana mantuwa? Mu da a aƙidan shi an ci ma mu a aƙidan mu annabin Allah bai taɓa mantuwa ba. Annabin Allah bai taɓa mantuwa ba. Barantana wanda ya halicci annabin Allah.
Na'am.
Shi Allah ɗin kenan. A wurinmu annabi baya mantuwa, baya kuskure. A wurinmu tun san da annabi ya zo duniya ma'asumi ne, ba sai da girma ba aka aika masa sako. Tun san da ya zo duniya yake ma'asumi, har zuwa ƙarshen lahazan rayuwar shi yake ma'asumi. Da zarar ya shigo cikin duniya ma'asumi ne, har zuwa lahazan barin duniya ma'asumi ne. Ba sai da ya zo ba sannan ya girma sannan ya zama to ma'asumi. Sannan kuma ba sai da ya zo ba mantuwa ba yake yi.
La, har ya bar duniya baya mantuwa. To annabi kenan, ma'ana bari mu buɗe mu faɗaɗa mu ce ma'asum, mu haɗa da a'imma Ahlul Bait alaihi assalam, ba sa mantuwa, ba sa kuskure, saboda su amanan saƙon Allah ne a doron ƙasa. Ba zai taɓa yiwa su yi mantuwa ko su yi kuskure.
Haka.
In kau sun yi to khulfun kaunuhum maza khulafa na Allah doron ƙasa. To na ga shi Allah, amma ayi me take cewa a nan wurin? Nasullaha fa nasiyahum. Allah sai manta, sun manci Allah, shi ma sai Allah ya manta su. Dama muka ce Allah dama yana yin mantuwa? Allah yana mantuwa? Allah baya mantuwa. Mu mun ce ma ma'asumi bai mantuwa, balantana shi wanda ya halarci ma'asumi din.
Na'am.
Karewa da me ake cewa da karau kenan.
Na'am.
To idan ka haka ne, to kenan wannan kalmomin kenan ba yayin da gayansu take ba da ma'ana ba haka ake nufin, ba haka ake nufi da Allah ta'ala ya me ake cewa an shigina mashi akai. Tabbas ana iya me akwai tawili a cikin kalmomin.
Na'am.
To ita ma nafsa shi a cikin kalma ta albada'u. Idan har za mu iya tawili mu ce Allah za a yi mantuwa, ai ba zai yi ne Allah ya mantuwa. To haka din ma waccan kalma ta albada'u yanda kuka fassara ta a luga, to mu ba a lugan muka bawa shi Allah ta'ala ma'ananta ba akai.
Na'am.
Wata ma'anan ce daban. To dan me kuka yi tarkizi akan kai kalma ta albada'u? Duk da cewa akwai ta a cikin littattafanku, duk da cewa kun yi imani da ita da mu da ku, duk da cewa a wajen wato ma'anan da kuka zo ku bara a wato amma hanga ku sai ku bara ma'ana mai kyau.
Na'am.
Amma saboda shi an ci, saboda kuna so ku jefe shi da wani abu wato wanda yake na abin da ya shafi kamar wato kaifa aqul, a kyamace shi, kada a so makaranta na a guje ta, kada a wato ma fahimci ma suwaye Ahlul Bait, sai aka zo aka shafa mashi wani abu sai ai suna shingina ma Allah ta'ala jahilci wal iyaz billah. Ba dan shi an da yake kamar yadda na faɗa a cikin waɗansu zamamaki cewa ba musulmi a imanin mu, ba wani musulmi da ya shaida cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shingina ma Allah ta'ala jahilci, babu wannan musulmi din.
Gaskiya ne.
Ko ma me shi mu'taqad ɗinsa, in dai musulmi ne ba zai shingina ma Allah ta'ala jahilci ba. To balantana mu da muke ma a aqidan mu ma mu ma'asuman ma wato me ake cewa ba sa mantuwa, ba sa kuskure, balantana Allah ta'ala.
Na'am.
To kaga ne muke cewa me nasullaha fa nasiyahum. Kaki an fasara me ake cewa kalma ta mantuwa a nan muka ce Allah ta'ala bai yi mantuwa ya mantuwa. Kenan me yake so ya bana, menene ma'anan fa nasiyahum din? Yana buƙatan tawili. Kenan nan ma'ana me ya istikhdami majaziyan istikhdamin kalma din akai.
Na'am.
Inda yake cewa falamma asafuna intaqamna minhum, intaqamna minhum. Can cikin wata aya waja'a rabbuka wal malaku madha
Saffan saffa.
kullu man alaiha menene wa yabqa wajhu menene wajhu na yana nufin Allah.
Fan.
Wannan wajhu me ya ce? Wajhu a harshen Larabci an zo an koya mana muna ibtida'iyya me ake koya tun ma a rawda.
Na'am. Fuska. Fuska.
Wajhun, ra'asun, wane da sauransu, anfun, tun tana rawda ake koya mishi wannan.
Na'am.
Ma'ana wajhu shine wannan. Kullu man alaiha madha fan wa yabqa madha kenan ma'ana in muna so mu fassara wannan kalma ta alwajhu din, ma'ana wannan iyakan wannan shi ake nufi da alwajhu.
Fan. Wajhu rabb. Na'am.
Kenan a nan wal iyaz billah, kenan kamar Allah wal iyaz billah wal yana da me?
Fuska.
Yana da a'a, yana da jiki, amma a cikin gangan jikin nasa komai zai mi? Zai kare, zai lalace kamar yadda na al'umma ya lalace, amma abin da ba zai iya kawai raguwa, ba zai lalace ba nasa sai mi? Fuskansa kawai.
Fuskansa.
Amma hannunsa, kafansa, kafafuwansa da komai da komai za su yi mi? Za su yi mi? Talasha. Amma sai banda mi fuskansa. Ma'ana in har muna so mu fassara kalman taluga alwajhu, ta yaya za a yi zamanto wannan shine ma'anan wannan walaju, ma'ana waya baka wajen rabbik shine ma'anan shi wannan ma'ana shine fuskan Allah? La. Waja'a rabbuka wal malaku safan safan, ma'ana Allah zai zo da fankaman fankaman riga ce daga shi zai zo da mala'iku ai sahu sahu, ma'ana waja'a rabbuka, rabbuka din ma'ana nufin shi Allah zai kawo mutum. Kaga ashe da muka ce alqur'ani da sunna sharifa cike suke da wato kalmomi na majaziya, to daga cikin irin waɗannan kalmomin akwai su albada'u kafata malam.
Na'am.
Ita ma ma'ananta yanzu dole a bata ma'ana na me? Na majazi. Ba yanda kuke fassarawa ba muke bata ma'ana akai. Kamar yadda sauran kalmomin alkur'ani ba yanda kuke wato yanda ba ku yarda ba a jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala wato ma'anansa ta zahiri, to hakan ma ba mu yarda ba a jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala wato ma'ana ta albada'u Ma'anan ta zahiri a izuwa sha'anin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma mu ma shi an ci ba mu yarda wannan ba.
Na'am.
To ina munafati yake? Ina aka samu munafati?
Babu.
Me yasa kuka jingina shi a wannan? Me yasa? Asasan ma akwai abin da aka samu da kalma ta albada, kaifa aqul, shi wato bahasi din ma na me? Na albada'u. Anan gaba za mu zo mai bayani.
Na'am.
Raddi ne ga ainihin abin da ya shafi irin kamar aƙidoji na Yahudawa. Za mu zo nan ga mai bayani. Saboda a yi me? A nuna yanda wato mafsada ɗin aƙidan Yahudanci take da.
Na'am.
Aka ciro da ainihin abin da shafi ne albada'u ga abin da take nufi akai.
Albada'u.
Amma ba da nufin cewa jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala ba na kasu ko kuma jahilci wal iyaz billah, kamar yadda kuke ƙoƙarin sai kun jingina ma shi an ci da yan shi'a wannan. Sau kenan kalmomin da muka kawo, idan zaka koma cikin Alkur'ani zaka samu irin su masha Allah da yawa, Malam Yahya. Zaka samu Alkur'ani ya ɗauke da irin waɗannan kalmomin masha Allah.
Na'am.
Ar-Rahmanu alal arshi stawa misali.
Yadullah.
Fa ahsantum. Yadda kenan kaga wannan shine. Hannun da ka sani shine ma'anan wannan yadda.
Na'am.
Ma'ana shi ma Allah ta'ala irin wannan hannun ne gare shi. Dole sai kama kalmar mai tawili. Kuma dole kai karan kankin kanka da cewa wannan ana nufin wato majazi ake nufi. Duk da waɗansu suna cewa babu majazi a cikin Alƙur'ani. Idan kawai babu suke ya to za ka iya fassara waɗannan ayoyin zuwa ga Allah ta'ala. In dai ma'anansa ta zahiri kake so ka wato yi wato fito da to ya za ka iya jingina ma Allah ta'ala waɗannan kalmomin a zahiri?
Kalmomin, na'am.
Ba zai yi ba ne ba. Kenan suna buƙatar me? Tawili. Idan ka suna buƙatar tawili, ma'anan tawili suna buƙatar ƙarina. Kenan ba wannan asalin alfaz ɗin ba na zahiri ba su ba ne ake nufi.
Ake nufi.
Wani abu ake nufi wanda ake so yayi daidai da sha'anin Allah subhanahu ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
To mu ma kalma ta albada'u bayan da take ma'ananta a zahiri ba ko a luga shine muka ɗauka muka jingina wa shi Allah subhanahu ta'ala bala. Mu ma a imman mu na shari'a, wato limaman shari'a bayan manzo, sun yi mata wato fassara, suka ce ga abin da suke nufi da ita bayan da take ba a ainihin wato zahirinta ko kuma a luga. To dan me za a tuhumi shi'a da 'yan shi'anci? Dan me? Yana buƙatar me? Nazar. Yana buƙatar abin da ake ce mishi wato tunani. Saboda kenan in za ku tambayi ko za ku jingina wa ainihin wato waɗansu mutane wani abu wanda ku ba ku fahimta ba, to kar ku yi saurin jingina musu abin da su ba su da wannan wato mabana na akai. Bal ma ba su ginu ba a sasan tashin mafarko, ba ma shi ba ne tunaninsu. Su wata ma ma'anan suka ba wa kalma ɗin, ma'anan kuma mai girma sosai, kamar yadda ruwayoyi suka girmama ainihin wato kalma ta albada'u.
Na'am.
Sun ba ta sha'aniya babban matsayi. Ma'uzzima, ma'ubbida, ajib, babban al'amari ne. Amma ku ɗauke shi ku jingina shi da ma'anan shi ta zahiri. To me yasa a nan kuka yi shiru a cikin waɗannan irin kalmomin, amma can kuka fito da waccan?
Na'am.
Alhali ga irin waɗannan ayoyin suna cikin Alƙur'ani. Me yasa nan kun yarda ku ba su tawili, amma wacce ba ku ba tawili ba? Saboda kuna so dai ku jingina ma shi'anci da 'yan shi'a wata wato kalma ko wata wato ainihin abu da ko wani shafin kashin kajin da bai dace da su ba.
Na'am.
Dan dai a kyamace su, dan dai kar a bi koyarwansu, dan ka a fahimci a hana mutane me suke so isar a saƙo.
Na'am.
Wanda kuma har kwanan yau abin da yake faruwa kenan. Har kwanan yau abin da yake faruwa kenan. An hana mutane cewa kada ku bi su, kada ku saurare su, kada ma ku tsaya ku zan kuna irin tattaunawa da su, saboda in ka tattauna dan shi a kai tsaye hataman sai ka bar abin da kake yi ka yi me.
Kai nashi.
Me yasa za ka bar abin da kake yi ka kuma nashi? Kaga tun ana nuna cewa kenan abin shi abu ne wanda yake fitri, abu ne wanda yake wato me ake cewa tabi'i, abu ne wanda yake ya dace da hankali.
Haka ne.
Saboda kai ka san cewa nakan ba hankali ba ne, ba fitri ba ne, shi yasa ka bar sa, sai ka gano cewa nasan fitri ne, hankali ne, shi yasa kake so ka biya.
Shi ne hankali.
Shi yasa ma kace kawai nasan yafi zama daidai.
Lokacinmu dai minti 2 insha Allah.
A cikin wannan fasali za mu ɗora, Malam Yahaya, idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba za mu ɗora, za mu fito da abubuwa a cikin shi wannan fasal ɗin.
Na'am. Na'am.
Za mu faɗi ainihin wato abin da ya shafi kaman menene a ƙa'id ɗin su Yahudawa.
Na'am.
Yahudawa a ƙa'id ɗinsu shine Su sun ce babu kwata-kwata albada'u. Har za mu yi ishara zuwa waɗansu tafasir na 'yan uwan ahli sunna.
Na'am.
Su sun ce kwata-kwata babu abin da ake ce babu albada'u, ma'ana tun ran gini tun ran zane.
Tun ran
Ma'ana duk abin da Allah ta'ala ya kaddara shi a cikin wato lauhul mahfuz tun tuntuni, to bai yiwu a canja shi, bai yiwu a canza shi. In kawo Allah ya canja wannan abin su a nasu wato aƙida, to wannan ya saba wa hikima, ya kuma nuna cewa wal iyaz billah, wal iyaz billah, Allah ta'ala ba hakimu ba ne ba, sannan kuma ya jahilci al'amarin da ya kawo akai ya tsara.
Na'am.
To dan kore wannan shubha din, dan kawar da wannan wato mummunar aƙida ta Yahudawa, to sai wannan bahasi na ainihin abin da shafi mai albada'u ya zo zai yada zango, ya yi mutane bayanin ga abin da ake nufi akai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala Allah in akwai Yahudawa in suna ga za su iya wato bin dalili na yankan shakku, to za su iya barin Yahudanci su musulunci. Ko kuma misali in har akwai malaman da suka tasiranta da su, to in an ba su hujja za su bar wannan tasirin da suke na Yahuda su zo su ba abin da yake karantarwa ta gaske, ta haƙiƙa, ta musulunci.
Na'am.
Ba za su tasiransu ba da ainihin abin da ya shafi Yahudanci, wanda kuma mun ga har malaman musulunci din sun yi tasirantu da wannan aƙida din. Za mu zo nan ga mai ishara akai bi haulihi ta'ala. Wasu daga cikin malamai na ainihin wato sunna sun tasirantu da wannan aƙida din tawa ta Yahudanci.
Ta Yahudanci, subhanallah.
To kaga kenan yanzu taka rawa wanda albara'u za ta shi ta mi ta wanke wancan tunani din, gurɓataccen tunanin, dan ta kubuto ta dawo da wancan nata din wanda yake shi musulmi ne.
Na'am. Na'am.
Ta nuna masa hanya madaidaiciya cewa ga abin da yake daidai, kada ka tasiranta abin da yake shine ba daidai ba, wanda shine kuma Yahuda suka tafi akai.
Ba daidai Kuma dama sunan filin namu kenan, hanya madaidaiciya.
Hanya madaidaiciya.
Bismillah.
Wannan shine abin da ake so a yi bayani akai.
Na'am.
Shine abin da wato asalin bahasin da muke so mu tafi akan shi, kuma shi ya sama malaman suka faɗaɗa bahasi akan ta.
Na'am. To insha Allah.
Idan Allah ta'ala kai insha Allah a zama na gaba za mu ɗora bi auli ta'ala.
To jama'a masu kallon masu girma, kada dai ku manta, idan muka dawo filin zai kasance naku ne, za ku iya shigowa domin ba da gudunmuwar ku kai tsaye ko kuma tambaya ko ƙarin bayani insha Allah. Da fatan za mu sha hutu lafiya. A dakace mu. Masha Allah, alhamdulillah. Barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku shigo filin domin kasancewa tare da mu insha Allah. To akan kalla, kafin fara samun kira daga su masu kallon masu girma, muna fatan za ku ci gaba da bayani.
Na'am. Na'am, la ba'as malam Yahya. Abinda muke tattaunawa ko muke magana akai cewa kalma ta albada'u da muke wato bahasi da ita akai, muka ce kamar sauran wato kalmomi ne da suka bayyana a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Tana buƙatar a yi mata tawili, bayan da take a gayanta ba ne za a ɗauka a jingina wa shi sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sha'aninsa ya wuce haka. Allah ta'ala ba yanda za a jingina mashi jahilci ko tawaya ko rashin ilimi. Sha'aninsa fauka zalika, hashahu kama tafaddalna sabiqan.
Na'am.
Sau kenan kamar yadda kalmar nan take ta albada'u, kamar yadda kalmomin Alkur'ani suke.
Kamar Muna da bako.
Afwan, na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin shi bakon namu, da fatan za a ƙara. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci. To kamar muryan ku yayi ƙasa, gafata malam ko?
Barka da wannan lokaci.
Fatan kuna lafiya, barkanmu dai da warhaka malam.
Alhamdulillah, ya al'amura, ya yau?
Alhamdulillah, ya iyali?
Allah ya saka da alkhairi.
To amin summa amin. Muna tare da wani malami ne.
Dauda ne daga Hadeja.
Na'am.
Dauda daga Hadeja.
Na Malam Dawud, barka Barkanmu da wannan lokaci, ya kuke, ya mutanen gida?
Malam Dawud daga Hadeja.
Allah ya sa albarka.
To amin, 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 summa amin.
To amin summa amin summa amin. Tambaya ne ko ƙarin bayani Malam Dawud?
Amin, summa amin. Mun gode.
Da wannan al'amari.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara hasken makabarta. A gaida malam kuma insha Allah.
To insha Allah akramakallah suna miƙa muku gaisuwa.
To muna godiya Malam Dawud, mun gode da sada zumunci.
Kwan lafiya.
To muna godiya Malam Dawud daga Hadeja. Allah ya bar zumunci kuma ya sa a ci gaba da kasancewa da shi wannan fili namu mai tarin albarka. To insha Allah akramakallah.
Muka ce kamar yadda kalmomin da muka kawo misalsalansu a cikin ayoyin Alkur'ani suna buƙatan abin da ake ce mishi tawili, suna buƙatan nazar.
Na'am. Na'am.
To ita ma kalma ta albada'u tana buƙatan hakan.
Na'am, kamar muna da wani.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, barkanmu da ina Malam Haya da Malam Ali, barkanku da wannan ƙoƙari a kuma yayi mu ma ainihin zagayewar shahada Fatiha salam.
To alhamdulillah,
Allah ya
Alhamdulillah
alhamdulillah.
girmama ladanmu,
malami.
Azamallahu ujurana wa ujurakum insha Allah.
Allah ya ƙara mu mabiyansu, kuma su kuma Allah ya jaddada rahama.
To ilahi ya rab.
Amin. Amin thumma amin.
Dama suna na Aminu Kafinta.
Na'am, Malam Aminu kafinta.
Malam Aminu kafinta.
Sannan to dama abin da zan tambaya Malam Ali, na ga kamar wannan irin ana fara ƙarfe 9.
Na'am.
To kuma yanzu na ga taran ta yi, kuma yanzu ya an yi irin hutun na biyu.
Eh, haka ne, da yake an ɗan dawo haka ne.
Shi ne to gaba ɗaya karatun ya ɗan subuce mana haka. To wannan ba ina jira 9 ta yi na fara kuma na
Allah sarki,
To subhanallah Malam
har
Allah sarki.
Aminu. Eh, da yake an ɗan dawo da shirin baya ne haka awa ɗaya, eh, awa ɗaya yanzu zai zanto
Da awa ɗaya ne ba? Eh, ina awa ɗaya ne.
to 8:30 aka mai da
8 ɗin Najeriya kenan. Mm.
to Allah ya saka ka.
To insha Allah Malam Aminu muna godiya.
Amin, amin, summa amin.
To insha Allah dai daga yau sai ya zanto cewa an tara da mu a sati mai zuwa, an dawo da shi baya 8 zai zama kenan insha Allah.
Da Allah ya alkhairi, Allah ya kai ku lafiya.
To muna
Muna godiya Malam Aminu.
Kuma.
godiya sosai Malam Amin da sada zumunci.
Mun gode sosai. Eh, lallai ina ga ya kamata a yi musu bayani su masu bibiya ba saboda.
Eh, to insha Allah za mu ƙara sanarwa insha Allah a ƙarshen program ɗin lokacin da ya kasance aka dawo da shi shiri ɗin yadda zai fara a kowane sati insha Allah.
Na'am.
Malam Amin, muna godiya da ita wannan mulahaza ɗin jayyida insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
To akramakallah, kafin mu ƙara samun wani.
Na'am. Na'am, muna cewa kamar dai misalan da muka kawo na waɗannan kalmomi waɗanda muka gani a cikin Alkur'ani kuma an jingina wa shi Allah ɗin. Muka ce ai kaga ai ba su dace da sha'anin shi Allah ta'ala ba, suna buƙatan sai an yi musu mai tawili, saboda Allah ta'ala ba wato ainihin wal iyaz billah ba makiri ba ne ba, bayyan khadi'a, amma kuma gashi yanda yake wato faɗi a kansa akan karan kankin kansa.
Na'am, to mun ƙara samun wani akramakallah.
Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. To la ba'asa insha Allah.
Dama lokacin su ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, barkanmu da wannan lokaci.
Ina yawa, barka ka dai, ya ƙoƙari kuma ya ibada.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya naku ibadoji, ya iyali?
Allah ta ƙoƙari fa, Allah ta ƙoƙari fa, alhamdulillah.
To insha Allah tare da ku.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Kuna tare da Ibrahim Soja Dandime.
To amin summa amin. To Malam Ibrahim Soja Ɗandimi, barkanmu da warhaka.
Yawa, barka da ni, ina godiya ne ƙwarai da gaske da wannan himma da kuke yi, wannan ƙoƙari da kuke ta yi wanda ake ta faɗakar da mutane.
To Malam Ibrahim.
Wallahi muna jin daɗi, muna jin daɗi ƙwarai da gaske.
To Malam Ibrahim.
Muna godiya,
Wallahi mun gode, Allah saka da alkhairi,
To
muna godiya
Allah
insha Allah.
sosai.
saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare da ku, Allah ya bar zumunci, Ubangiji Allah ya ƙara ilimi.
Amin, muna godiya, muna godiya.
To ilahi amin summa amin.
Amin, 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 amin.
Malam Ibrahim insha Allah.
Na gode, na gode, Allah saka alkhairi daga Ibrahim Soja Dandime.
Su Malam to Malam Ibrahim Soja, muna
To Malam Ibrahim, muna
Insha Allah,
godiya sosai.
godiya sosai.
madalla.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci ya kasance kuma an ci gaba da kasancewa tare da wannan fili namu na Hanya Madaidaiciya insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am.
To masu filin dai suna ta amfana da lokacinsu.
Eh, to da yake dama ai kaman filin nasu ne, min haqqihim idan muna cikin bayani suka zai musu yi wato ainihin mudakhalarsu.
Haka ne. Haka ne. To insha Allah.
Abin da muke cewa shi dai ne wato shi'a da 'yan shi'a ba sa jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala jahilci.
Haka ne.
Saboda wato kalma ta albada'u sahih tana ɗaukan ma'ana wato canjin tunani ko kuma ra'ayi a ainihin wato harshen lugan larabci.
Na'am. Larabci, na'am.
Amma ba wannan ma'ana ɗin ba za a ɗauka a jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Kamar yadda muka kawo ainihin wato waɗannan ayoyi ko suka cikin ayoyin Alkur'ani, Muka ga cewa akwai ayoyi ga sunan da ba su dace ba da a ce misali an jingina wa shi sha'anin Allah subhanahu wataala. Suna buƙatan a yi musu wato ainihin alal aƙalli a yi musu tawili, wato a nemo wata ma'anan da ta dace da shi sha'anin Allah subhanahu wataala. Nasullaha fa nasiyahum ɗin nan kaga ai ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah ta'ala ya yi yana da mi ahsantum.
Ya mantuwa.
Na'am, wala Allah wani zai iya cewa to ai ana nufin Allah kawai ya mantar da, ma'ana ya manta da su. Idan mun ce ya manta da su, ma'ana dole da sai kama kalman tawili.
Na'am.
Yana so ya ce misali Allah ta'ala ya rabu da su kawai, ya ƙyale su, wala Allah ba shi ba su.
Na'am. Ba su.
Amma zai yi a ce kuma a ce mai fanasiyahum? La.
Ya manta su gabaki ɗaya.
Ahsantum.
Shi ne mahaliccin su. Ta ya zai manta da su?
Ahsantum. Ta ya za a ce ya manta da su? Kaga kenan tana buƙatar tawili.
Na'am.
To irin ita ma kalmar nan ta albara'u haka ne ga mala masu kallon mu. Sau kenan mu ma a karan kankin kanmu da wato aka kakala mana, aka dankara mana abin da ba mu yi imani ma da shi ba, asasan ma muna korewa ne.
Na'am.
To kaga kenan yanzu ban san ba ta wani dalili a cewa misali wato yan shi'a suna jingina mishi Allah subhanahu wa ta'ala wal iyaz billahi jahilci ko na kasu ko abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Kamar yadda kai ba za ka iya fassara waɗannan kalmomin da Alƙur'ani zahiri ka iya jingina wa shi Allah ta'ala cewa ga wato ma'anarsa a zahiri haka Allah haka abin yake nufi, haka wato yake ɗaukan ma'ana cewa Allah wal iyaz billah yana yin khadi'a, wal iyaz billah Allah yana yin makirci, wal iyaz billah abin da ya kama da wannan. Ba zai yi ba ne, dole sai ka ji kai ma sai ka ji kaikayi matsayinka na musulmi. Za ka ce bai kamata ba ka gaya ma Allah ta'ala wannan.
Na'am.
Alhali shi Allah ta'ala jingina ma mai alqur'ani jingina ma kansa cewa haka Allah yake. A kamar ya haka yake kenan yana buƙatan tawili, yana buƙatan a yi tunani an ko yana buƙatan mu san wace ma'ana ce za ta iya dacewa da sha'anin Allah. To dai irin wannan ne ainihin abin da ya shafi kalma ta al-bada'u. Kuma wanda cikin bayanin muka ce ai wato za mu ga cewa Ahlul Bait gane suka bata ma'ana akai, bi ma'ana ta'zim, bi ma'ana me ake cewa kifa aqul ibada, bi ma'ana me ake cewa rukun, bi ma'ana ajrun kabir.
Ibada.
To ta yaya kuma a ba ma'anan abin da yake ajrun kabir ya zamanto kuma na kaso ko ya zamanto jahilci ko abin da ya kama da wannan? Dama a cikin jahilci akwai ajrun kabir? Ba sai taɓa iya ba ne ba.
Sannan akwai ibada.
Akwai iba bai iya ne. So kenan abin da waɗansu suke jingina ma 'yan shi'a asasan ba haka ba ne ba abin yake. Duk abin da kuke da buƙata ga ainihin waɗanda ake da 'yan shi'a, ku tambaye su ku ce me kuke ɗaukan ma'ana akan kaza, sai su ba ku ma'ana. In kuka ji daga gare su khalas. Eh, kuna iya ɗauka wala Allah misali cewa ma'ana yanzu ai mun ji daga gare ku haka kuke nufi akai. Kamar wani bahasi da muka yi a nan na ainihin abin da ake ce mishi zagin sahabbai, wanda waɗansu za su ga cewa waɗansu na fitarwa a fili su faɗi wani abu wanda yake akan sahabbai. Muka ce eh, mu abin da muka sani al-Imam Ali yana cewa me kada ku zamanto mai masu zagi, ku zamanto mai ake cewa masu faɗin ayyukan mutane. Faɗin aikin mutum ba yana nufin ka zage shi ba ne.
Ka zage shi. Na'am.
Siffansa ce wacce ya alakanta kanshi da ita, aikata aiki yake kaza. Misali yanzu kawai mutum mai talan biredi ya kace mishi khabbaza misali, mai yin biredi misali, siffansa ce wannan. Mutumin da yake sana'antar da misali abin da ya shafi kamar irin su dabino ya ce mishi tamara misali. Mutumin da yake yanzu misali yana aikata wani aiki wanda yake mai kyau sai ka bashi wani suna. To haka ma mutumin da yake yana aikata aiki wanda yake misali mara kyau, maƙaryaci wal iyaz billah, mazinaci, fasiki, kaga waɗannan wasu sifofi ne. To haka ma su ma sahabbai an samu mutanen kirki da suka aikata aikin kirki, haka kuma aka sami ake cewa wanda suka aikata aiki wanda yake mara kyau. To wajen ambata waɗanda suka aikata aiki mara kyau sai a ce ai ka zagi sahabi. Alhali ba wanda ke zagin sahabi. Nafsu shi a nan wurin. Ma'ana ku dinga tambayan mu ga abin da mu muke nufi da waɗannan al'amura ɗin akai. Albada'u ba muna nufin cewa misali ba jingina wa shi Allah ta'ala jahilci ko kuma na kasu a cikin sha'aninsa ko iliminsa ko abin ko kuma tagayyar ra'ayi ka abin da ya kama fi ilimin Allah.
Na'am.
Ba wannan ba ne ba. Albada'u wani bahasi ne na musamman mai zaman kansa da kuma saboda mahimmancinsa, saboda wato yana so ya zama musulunci wata katanga
Na'am.
ta kada wato al'ummar musulmi su fada a cikin ainihin abin da ya shafi wato aqida take mai ake cewa munharifa.
Na'am. Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To kamar dai ba mu jin sautin shi wanda ya kira ɗin, kamar matsalan service network haka.
Akwai wala Allah ko matsalan network ne.
Ko za a ƙara kashewa sai ya zamto an ƙara neman mu insha Allah. Lallai ba ma jin sautin ku, da fatan za a ƙara neman mu a karo na biyu insha Allah. Na'am.
Kamar yadda muke cewa, bahasi na albada'u bahasi ne wanda yake mai mahimmanci, wanda yake zai ba da wato kariya ga ainihin wato aƙida ta musulunci akan ainihin wato waɗansu al'amura na musulunci masu mahimmanci, ba su kariya a kai daga kada wato su waɗanda suke intima'i zuwa musuluncin su faɗa cikin irin waɗancan aqaid ɗin waɗanda suke na Yahudu da Nasara da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
To sai kawo bayani wanda muka ce kamar nan gaba za mu zo mai ishara inda muka ga wato tattaunawa a cikin malamai na ainihin wato yan uwan Ahlus sunna, wani ya tasiranta irin wannan aƙidan ta Yahudanci. To kaga me yasa tasirantu? Wala Allah bai samu wato bahasi ba wanda yake da waraka game da ainihin abin da ya shafi albada'u. Shi ma sai bi irin abin da a ƙa'idar Yahudawa suka tafi akai. Za mu zo mu yi bayani da izinin Allah, mun nuna ma masu kallon mu su gani, su ga irin tasirin mutane da suka yi a cikin wato tasirin mutane da suka yi da aƙidoji na Yahudanci.
Na'am.
Har kwanan kuma yau haka ne, wasu abubuwa da yawa ba musulunci ba ne ba, Yahudawa suka ɗago suka zunduma su a cikin wato turas ɗin musulunci, al'ummar musulmi suka hau a kai.
Shikenan.
Shikenan. Alhali ba aƙidar musulunci ba ce ba.
Na'am. Kamar muna da bako.
Al'afu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallah, barkamu da wannan lokaci.
Na kwana.
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Lafiya lau.
To muna tare da wani malami ne?
Daga Amaru.
Muna tare da Assalamu alaikum. To kamar dai ba mu san ko ku kuna sauraron mu ba, lallai sautin ku ya ɗauke mana a nan.
Eh, ina so an bayani akan Shi'a ne.
Alhamdulillah. Sautin ya dawo. Na'am. Muna tare da wani malami ne? Eh?
Daga Malam
Malam wa?
Ibrahim ne.
Malam Ibrahim wa?
Dogara.
Malam Ibrahim Jogana. To Malam Ibrahim Jogana kuma sai ya tafi, ya ce da ya so a masa bayani akan Shi'a.
Eh, ai shine ne. Malam Ibrahim, kai ƙoƙari sosai.
To Malam Ibrahim,
An gaishe da kai sosai.
Barka da shigo wannan fili namu.
Jogana, ai kai ƙoƙari Malam Ibrahim sosai.
Hanya madaidaiciya insha Allah.
Haka ake so.
To insha Allah ga ku dai ga akarama kallah.
Haka ake so. Ai da yake kamar yanda wala Allah in ka tambayi wato ainihin yan uwan Ahlus sunna kace kana so ai maka bayani akan sunna ne.
Ka sunnanci. Na'am.
To ita ma makaranta ta Ahlul Bait makaranta ce wato sukutum, wacce mai zaman kanta, wacce cikinta akwai komai da komai.
Masha
Mawadaciya ce, ba ta buƙatar wato wani abu daga waje wanda yake ba nata ba.
Na'am.
Tana da ƙafafuwa waɗanda suke wato zaune da su a kai.
Na'am.
Tana da usulu, tana da furu'u, tana da dukkan abin da shafi wato umuru tarbawiyya.
Na'am.
An lura ko? Tana da ainihin wato abin da shafi tafasir ɗinta, tana da wato tarihi, duk komai da komai wanda ka sani to Shi'a tana da shi. An lura ko? Shi'a makaranta ce mai zaman kanta wacce take misali ta samo tushen ta samo daga wato Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wato 'yan Shi'a su ne mutanen da suke sun yi imani da cewa bayan manzo wanda yake wato zai iya wakiltar al'umma a cikin wato musulunci da wakiltar alkur'ani da wato yin bayani akan shi, shine wato ainihin iyalan manzo, jikokin manzo. Iyalansu kuma ba muna nufin wato matansa ba, a'a, wato iyalansa misali kamar irin su wato al'imamu Ali, kamar irin su Sayyida Zahra, kamar su al'imamu Hassan, kamar su al'imamu Hussein, da irin wato abin da shafi 'ya'yansu. To waɗannan mutanen su ne limamai na Shi'a, su ne wato ainihin jagororin Shi'a, su kuma jikoki ne ko kuma wato iyalai ne ga Manzo Muhammad dan Abdullah. An lura ko? To mutanen da ake ce masu wato da 'yan Shi'a, to mutanen da suke ainihin komawa zuwa ga waɗancan jikokin ne ko kuma waɗancan iyalai na Manzo Muhammad dan Abdullah, su ake kira da ainihin wato 'yan Shi'a. To kuma abin da su waɗancan iyalan manzo ɗin suka koyar to shine Shi'anci. Abinda al-Imamu Ali al-Islam ya koyar, abin da al-Imamu Hassan ya koyar, abin da al-Imamu Hussein ya koyar, abin da Sayyida Zahra ta koyar da jikokinsu, An lura ko? Har zuwa sahibul asr wa zaman, wato Muhammad al-Mahdi, wanda yake wato zai bayyana a ƙarshen wato zamani, duk da yake a aƙidan shi'anci yana nan raye. To waɗannan abubuwan waɗanda suka karantar su shi ake nufi da wato shi'anci. Masu bin su kuma su ne 'yan shi'a. An lura ko? A dunkule kenan wannan. A cikin wato da abubuwan su koyar, to akwai wato abin da ake ce mishi wato aqida, akwai wato abin da ake ce mishi wato fiqihu, irin wato kamar abin da ake mishi wato furu, akwai wato tarihi, akwai wato tarbiyya, akwai komai da komai da ka sani, wanda wato kamar da na kama misali da farko cewa abin da wato a yan uwan ahli suna suke ɗauke shi a cikin wato ainihin abin da ya shafi a makarantar su.
To kamar muna da wani baƙo kuma.
Wannan shine a dunkule, Malam Ibrahim daga Jogana. Mun gode sosai.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullah. Karakallah, fatan kuna lafiya.
Muna nan lafiya kalau, muna muku fata alkhairi.
To mu ma haka muna muku fata alkhairi.
Muna godiya malami, mun gode sosai.
Muna tare da wani malami ne?
Na'am, kuna tare da Faruk ɗan Misira ne daga Jos.
Na Malam Faruk ɗan Misra, masha Allah, fatan kuna lafiya.
Na'am, malam, na tsinta shirin haka da kaɗan baya-baya, amma
Haka ne.
Na'am.
ina so a ɗan ƙara mun ƙarin bayani akan ita ainihin kalman albada'u ɗin.
Albada, na'am. To insha Allah, ahsant.
Ahsantum.
Gashi kuma lokacin namu bai fi mana saura minti 2 ba, amma dai insha Allah minti 1 ma ya rage mana, har na ce minti 2. Da za ku bibiyi shirinmu na baya, ko kuma idan za mu sati mai zuwa sai ya zamto cewa ƙarfe 8 na Najeriya kun zo kun fara, kun kasance tare da mu a farkon shiri ɗin, wanda insha Allah malam yana ɗan muraja'a tukunna, sannan mu ɗaura daga yadda muka tsaya.
Na'am,
Insha Allah za ku fahimci me ake
to insha Allah mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
menene ma'anan shi wannan ba da ɗin. To insha Allah Malam
Amin.
Allah ya ƙara sutura.
Faruk. To insha Allah Malam Faruk.
Amin Malam Ibrahim. Amin Malam Faruku, afwan.
Faruk ɗan Misra.
Malam Faruku daga Misra, mun gode sosai.
Insha Allah.
To muna godiya sosai, da fatan za a bibiye mu ɗin sati
Muna muku fatan alkhairi.
Insha Allah.
mai zuwa domin jin cikakken ita ma'anan kalma ta albada'u dai insha Allah. To akraka Allah ga lokacin na.
Lokacin mu ya ƙare ne? To la ba'as insha Allah. To Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka wato karantar, kuma ya sa ainihin wato albarka a cikin. Mun gode, muna kuma yi ma kowa fatan alkhairi, waɗanda suka sada zumunci suka yi ƙoƙarin su wato sada mana zumunci. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ya bar zumunci.
Na'am. To insha Allah.
Sai idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba insha Allah.
To malam, muna godiya sosai, Allah saka muku da mafificin alkhairi.
Amin ya Allah.
To jama'a masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zaman namu na yau. Da fatan za ku kasance tare da mu a sati mai zuwa kuma a irin wannan lokaci ƙarfe 8 daidai na agogon Najeriya ake fara shi wannan shiri ɗin. A madadin shi babban bakon namu wanda ke gabatar da shiri ɗin, watan Ashek Muhammad Ali, da ni wanda nake jagorantar shiri ɗin a koda yaushe, Yahaya Yusuf Saminaka. Nan ne muka kawo ƙarshen shiri ɗin tare da yi muku bankwana da fatan sake kasancewa tare da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.